Da zarar an ambaci jihar Zamfara, na san tambayar da za ta fara zuwa zuciyarku. Tambayar kuwa ita ce, ta yaya gwamnati za ta iya aiwatar da ayyukan raya ƙasa a halin da jiha ke ciki na matsalolin tsaro? Shin da wanne za a ji? Turƙa shi. Tuni mai ceto ya zo, wato Commander Rescue kuma Gamjin Gusau, Dr. Dauda Lawal, musamman a fannin ilimi.
Yanzu whole makarantar mu yanzu is solar, duka an samu na solar ko ina cikin makaranta.
WiFi din da muke amfani da shi ya ma data da zaka saye ƙarfi.
Ba mu ma son a tashi makaranta, saboda in an tashi mun hita, mun san can in mun hita ba za mu haɗu da internet connection ba, babu solar gada za mu sha iska.
Mai girma gwamna, a duk lokacin da muka kai mishi matsala wadda ta shafi harkar ilimi, bai taɓa wasa da ita ba.
Muna da yara waɗanda sun kara makaranta amma ba su da result saboda ba a biya kuɗi ba. Amma da ya zo da ya biya, da yawa yara sun shiga jami'o'i da tertiary saboda an biya, sun samu result.
Ko da aka yi appointing ina, muna da less than 200 students for the university, and today we are having almost 3,000 students.
Kai maganan ma wai menene za a gaya ma talaka domin ya san mai girma gwamna yana kokari a cikin harkar, to kila baya da ɗan makaranta.
Lafiya.
Tun daga waje mara lafiya zai dan samu kwanciyar hankali saboda yanayin da ya gani. Zaka ga kamar ba yanayin asibiti ba ne, an gyara, an kawata, an sa fulawoyi.
Mu ma za mu zama kamar India da Dubai. Mutane za su ringa zuwa, za mu ringa samun medical tourism because neighboring states akwai abubuwan da ake yi a nan wanda su ba su da wannan equipment, su za a ringa zuwa Zamfara, kuma zai zama source of revenue, kuma zai ƙara selling Zamfara to the world.
Ba a taɓa samun wani gwamna wanda ya ɗebo kuɗi na counterpart funding ba ya ba da a Basic Healthcare Provision Fund sai mai daraja gwamna.
Salaryn doctors ya ma ɗara na federal government.
Ayyukan raya ƙasa.
In ka shigo Zamfara yanzu, musamman garin Gusau, to za ka yi alfahari, musamman in dai kana da kishi, to za ka yi murna da jin daɗi da alfahari cewa lallai tabbas yanzu kam an samu shugabanci ba kamar irin baya ba.
Ina alfahari da cewa don Najeriya babu jihar da ta yi constructing bus stop na zamani wanda in ka fita sai ka je Turai za ka gani sai jihar Zamfara.
Helicopter zai sauka saman wannan hotel ɗin da ake yi a Zamfara yanzu.
Akwai wasu ayyuka da yake sai in ji kamar ni ne gwamnan na zo zan yi su. Da ɗan siyasa nake ga wancan lokacin, ƙudurina ne yake zartarwa.
Mun gamsu ka dawo, Gamji, mun yarda ka yo two time.
Dauda shi ya tashi daban, ba ɗaya yake da kowa ba. Yadda kowa ganin cewa yanzu yana da ka'idodi ne, tun yana yaro haka yake.
Mutum ne wanda yana da abun hannun shi, ba ya zo neman dukiya ba ne.
Na san za ku yi mamaki da aka ce a yanzu Zamfara ce jiha mafi gudanar da ayyukan raya ƙasa a duk faɗin Arewa, bisa la'akari da matsalar tsaro da ake fama da shi.